Da yawan mu yanzu suna son su fita aiki, suna fita, wasu suna ƙoƙari, amma abin hawan yana zama musu lalura saboda yau da gobe sai Allah. Kowa ya san yanayin da ake ciki yanzu na cikin tsananin rayuwa, na cikin matsin rayuwa.
Shi yasa muka zo domin mu ƙara tunatar da shi irin abin da ke faruwa. Yanzu mu abin da muke so, in son samu ne, da Allah a biya mu albashin mu, haƙƙin mu da muke. Mu in son samun mu ne tun daga watan da muka fara aiki, in son samu mu ne gaskiya tun daga shi a tattaro haƙƙin mu har zuwa date a biya mu.
Wasu daga cikin ma'aikatan lafiya kenan suka bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta, inda suka yi roƙo da kira da babbar murya ga gwamnan jihar Sokoto Alhaji Dr. Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA akan ya tausaya musu irin halin da suke ciki da kuma irin halin da asibitoci ke fama da su na rashin ma'aikata da kuma kayayyakin aiki, waɗanda suka bayyana irin sadaukar da rayuwarsu da kuma lokacinsu da suka yi a hukumomin kiwon lafiya matakin farko da ke jihar Sokoto. Sai dai kuwa har yanzu ba su da albashi kimanin shekara ɗaya kenan. Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa, shirin da kan zo muku a tashar Amhar TV da ke shafin yanar gizo na YouTube channel da kuma Facebook. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Ga yadda tattaunawar mu da su ta kasance.
To wato mun kawo ƙorafi ne a wajen mai girma gwamna kamar yadda mun ka saba, kuma in kuna iya tuna ina ga wannan ba shine karo na farko ba da hakan ta faru bakin Government House. To mun zo ne domin mu ƙara tunatar da mai girma gwamna akan ma'aikata wanda an ka ɗauka gehen lahiya suna hita aiki kusan shekara guda amma babu albashi har yanzu. Gaskiya abin da zan cewa abubuwan da mun kai na tunatarwa, ina ganin in ma lissafawa zan gaskiya har sun wuce a lissafa. Office office na ma'aikata wa'anda muka je da niyyar za su haɗa mu da gwamna, mu je a ce mu rubuta takarda nan mu kai nan mu kai nan. Da ƙarshe dai muka ga kamar duk wa'anda muka je kamar ko ɗan shakku shakku ne ko ba su iya tunkaran mai girma gwamna da magana ne ko ta musu girma, har shi ya sama muka yanke wannan hukunci na mu mu zo mu gane shi, mu yi magana da shi face to face, ko Allah zai sa shi ya fahimce mu. Dan mu abin da muke tunani ga yadda mai girma gwamna yake da ɗan sauƙin kai da fahimtar mutane, to mu muna ganin cewa gaskiya kamar bai ma san da abun ba. Shi yasa muka yanke hukunci mu zo mu gane shi saboda mu ƙara tunatar shi kan shi yana da masaniya akai, saboda muna samun labari akai cewa duk wani mitin da za a zauna akan tattauna akan issue na wa'anda suke hita aiki ba albashi. So abin da zan ce ma, tunda ni nan ne kaga local government dita duka wa'anda aka ɗauke su aiki suna fita kusan shekaran nan guda tun lokacin da aka bara posting har till date. Dan ina baka labari, inda ba fita ba za mu yi wannan kira ya zama na kowa ya taho ya taru irin a ba da haɗin kai a to, saboda kowa ya gaji abun yana son a neman mishi haƙƙin shi irin hakan. Gaskiya mun tuntuɓa, hasali ma wasu su suka ba da shawara irin mu zo mu rubuta takarda mu kai ta gidan gwamnati, irin maybe an ba mu dama za mu zo mu. To we try it a lot gaskiya, an ɗan yi da dama sosai, amma muka ga cewa irin muna kai koken amma kama takardar ma irin ana ma mantawa da ita, abun kamar bai zuwa gare shi. Akwai state states da dama wa'anda irin haka ta faru da su, kaga irin Cross River, Nasarawa, Kano da sauran state state da dama waɗanda gwamnatin baya ta bar ayyuka da dama kuma sun fito. Misali ma gefen ɗaukar ma'aikata, za ka ga wasu an bar ma'aikata 3,000, wasu 4,000, wasu, amma kuma gwamnatin da ta zo daga baya duka sai da ta cike gurbin wa'annan ma'aikatan ta ci gaba da biyan su. Wannan abun ma da muka samu labari ya faru a Cross River, Kano, Kebbi, shi yasa muka ƙara ƙarfafa gwiwar na cewa to anya ma mai girma gwamnatin ya ma san da cewa wai muna nan muna fita da aiki. Shi yasa muka zo domin mu ƙara tunatar da shi irin abin da ke faruwa. Yanzu mu abin da muke so, in son samu ne, da Allah a biya mu albashin mu, haƙƙin mu da muke. Mu in son samun mu ne tun daga watan da muka fara aiki, in son samu ne gaskiya tun daga shi a tattaro haƙƙin mu har zuwa date a biya mu abin da mun ka bi gwamnati.
Saboda an ɗauke mu aiki ne, ba ma aiki muka fara ba, mun fara ta volunteering ne, muna volunteering a asibiti tun shekarun baya da suka wuce. 2020 aka fitar da portal, muka cika portal. Bayan mun cika portal, 2021 aka kira mu muka yi screening. Bayan mun yi screening, 2022 aka sake aka zo aka fitar da list Ɗin wa'anda suka samu aiki, wa'anda adda takardunsu, wa'anda an ka tantance su 2022. Bayan 2022-23 aka kira mu, aka yi approval mu, aka kira mu, aka ba mu offer, aka tantance mu, muka fara fita aiki, aka yi posting mu. To tun daga wannan lokaci muna fita aiki har bisa hazal yanzu mu babu albashi, kuma ban fasa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba wurin fitar aiki, saboda mi kowa ya san cewa primary health care ita ce an matakin na farko na lafiya. Sannan majority al'umma talakawa da nan suka dogara, nan suka faka. Muka daina zuwa asibitoci, mun kawo illoli da rashin lafiyoyin jama'a. Wasu ba su da lafiya, wasu ba su da ƙarfin da za su zuwa asibiti. To ta nan na muka taimakon su, ko ba komai ko ta nan mun samu lada. Shi yasa muka fito nan, muka zo nan domin mu yi magana akan cewa a diba mana akan wannan al'amari, a biya mu hakkin mu. Kuma muna nan akan bakanmu, ba wai mun jaye ne ba, mun ba daina fita aiki ba. Za mu ci gaba da fita aiki saboda mu taimaki al'ummar mu. Kuma duba da muke ganin cewa shi wannan gwamna, muna tunanin cewa bai ma san abin da yake faruwa ba, saboda yadda muka san shi, mun san shi cewa adalin gwamna ne, sannan kuma mai tausayin talakawa wanda yake taimakan al'umma. Kuma ko da ya ci gwamna kafa gwamnatin nan, ya shaida mana cewa ya muna alƙawulla da dama a cewa ta kowane fanni zai taimaka, kuma shi mutumin talakawa ne. Shi yasa muka fito muke neman hakkin mu. Muka tunanin cewa bai ma san cewa ba a biyan, bai ma san da issues din cewa ba har yanzu ba a fara biyan mu ba. Da yake duk wayanda muke zuwa wurin su gaskiya bakin ƙoƙari cewa suna muna ƙoƙari, manyan da duk muka zuwa, mun ta zuwa wurare da dama, kuma suna muna ƙoƙari bakin gwargwado, kuma muna ganin haske akan haka. Amma dai har yanzu ka san shi mai nema ko yaushe ganin yake cewa shi dai magani yake da yawa, don duk mai ciwo ko an ce mishi ga magani, son ɗaya kai shi dai shiga cewa ya farke. To shi yasa mun kai to wannan da kuka zo kuka sami yau nan wurin ga dama mun fito ne don ɗaya mu ƙara tunatar da shi, saboda mun ta tura takarda takarda cewa muna son ganin shi akan cewa ai muna approval yan albashin mu, ya sa muna hannu a taimaka. To mu dai yanzu na fatan mu Allah ya sa dai saƙon nan ya isa gare shi, kuma Allah ya taimaki gwamnatin shi ya sa muna hannu a biya mu. Shine a ƙudurin mu a rayuwa. Gaskiya muna samun ƙalubale bisa ga shekarun da muka fito baya, daga ɗaukar aikin mu zuwa yanzu kowa ya san yanayi ya sauya. Abun hawan da ma za mu je zuwa asibiti yanzu yana gagarar mu. Ga haka kuma ana ta samun matsaloli. Muna yi ma mata masu ciki, a kira ki a ce miki ga mace nan ta zo haihuwa tana cikin wani hali, ke kuma ga ki ko da zaki to baki da abin da zaki hito ki taimake ta, don koyaushe yau kowa ya san halin da ake ciki. Yau in kana da shi, gobe baka da shi, kuma ba lalle na a ce don kana da shi wani lokaci za a samu cewa ka rasa shi. To daga haka nan ana samun matsalolin mata masu ciki, suna samun yawan matsala. Za ka ga an haihu, mata da ita da uwar da abin da aka shayar gaba ɗai sun mutu ko sun samu wata matsala saboda rashin zuwa asibiti. Musamman kuma kaga harkar awo inga da yawan mu yanzu suna son su fita aiki, suna fita, wasu suna ƙoƙari, amma abin hawan yana zama musu lalura, saboda yau da gobe sai Allah. Kowa ya san yanayin da ake ciki yanzu na cikin tsananin rayuwa, na cikin matsin rayuwa, na abin da ma ka ci kake buƙata ma ba ma abin da ka fita. To kana fita yau da sai Allah. To yana kai da abin da yake kawo mana matsala. Mata masu ciki, akwai masu tahowa awo za su asibiti babu ma'aikatan lafiya, kuma abin da yake kara musu abin da za su je su diba wa'yan mara lafiya shine yake kawo musu wannan matsaloli.
Wato matsaloli ba ƙanana ba. Kuma ka gane magana da nake so in ɗan ƙara kai ita ce kamar irin problem ne na wani lokaci magana ce ko ina ka taso zaka ji ana faɗin ma'aikatan lafiya sun yi ƙaranci, sun yi ƙaranci, sun yi ƙaranci. More especially irin mu da muke kula da level na community level, irin Sokoto State Primary Health Care Development Agency wanda suke aiki a primary health. To wannan ƙarancin ma'aikatan ana ta complain akan shi, kuma still ga ma'aikata an ɗauka suna aikin, suna rage ma gwamnati aiki, amma still ba albashi. So kaga irin mu tun ma kafin a fara biya, tun daga volunteer muka fara, tun ba a biyan ka komai har aka zo aka doke ka aiki. Suna an doki mutum aiki ne amma ba wani albashi. To me zai hana ma a samu matsala wani bi wata rana da ka biyo ka ga mashin ɗinka ya lalace, in ka tuna da ba a biyan ka, ba wani hisan da ake samun, ka ce ka ma fasa fita aikin? Kuma hakan zai haifar da illoli da dama. Babu ma'aikatan lafiyan, mu ne muke aikin a PHC. So in ban mu je ba za a samu matsaloli da yawa, saboda mutanen ƙauye wasu ba za su yi affording su je private hospital ba. So kaga ana iya kawo mace mai ciki ya zama na ba hita mai aiki ba, sai kaga an samu salwantar rayuka ko kuma accident ko wani abu haka. To gaskiya muna ƙara kira da babbar murya ga gwamnati, gaskiya ta yi saurin ɗaukar mataki na gaggawa biya na ma'aikata waɗanda sun ka daɗe suna aiki ba tare da an biya su albashinsu ba. Muna fatan alkhairi wa gwamnati, kuma Allah ya bata damar ɗaukar alƙawurkan da ta ɗauka wa mutane wajen kamfen.
Tsawon lokacin da muka ɗauka ba a biya mu ba, gaskiya abubuwa ne waɗanda al'umma da dama ya ko in ce ya shafi al'ummar mu da dama.
Mu kan mu kusan shekara ɗaya yau muna fama da rashin biyan albashi, saboda tsohon gwamnati ta ɗauke mu bata fara biyan mu ba, wannan sabon gwamnati kuma ta zo, still muna fafutukar ta biya mu. Shi a ƙoƙarin da muke yi mu zo ake ciki, al'umma suna cikin yanayi. A iya tunani yanzu in yayi la'akari da wani yanayin da ake ciki, ya kamata a ce ya taimaka. Akasarin mu duk ɗan talakawa ne muka shiga, muka san iyakar gidan da zai amfana ba. To tsawon lokaci da dama, kusan shekara ɗaya ba mu samu albashi ba, muna aiki kuma asibitoci da aka tura mu. So shi a kiran da muke yi ga gwamnati, don Allah idan da hali su waiwayo mu, su yi da mu. Ana cikin wani yanayi yanzu wanda ya kamata a ce an waiwaye talakawa, especially ga wanga karni. Yanzu ga mu za mu shiga cikin yanayi na azumi kuma babu albashi still kusan shekara ɗaya yau. So kowa ya san irin rawar da ma'aikatan lafiya ke takawa a cikin al'umma, kuma an gani ba wai bakon abu ne. Kuma mu mun ɗauka tun daga wurin rantsuwa da muka yi makaranta, mun ɗauka cewa za mu iya ƙoƙarin mu na ganin mun tafiyar da harka ta lafiya, saboda ai ita ce shine abu ne wanda za ka yi kamar na jihadi misali, don ko ana biyan ka kamar jihadi ne. Aiki na lahiya ba lallai na a iya biyan ka irin gwagwarmayar da kake ciki ba. La mun yi alwashin za mu yi aiki tukuru kuma za mu kawo ci gaba insha Allah.
Da farko dai ina kira ga mai girma gwamna Ahmad Aliyu Sokoto da ya yi duba da irin rashin yawan a cikin jiha tai. Asibitoci na primary health care babu ma'aikata sosai. Don Allah mai girma gwamna ya duba ga irin alƙawuran da ya ɗauka lokacin kuwa neman zaɓe. Ya yi mana alkawari zai taimaki 'ya'yan talakawa, zai taimaki talakawan jiha tai. To duk waɗanda da aka ba offers aka ɗauke mu aiki, duk 'ya'yan talakawa ne. Ya yi duba da irin alkawuran da ya ɗauko muna, ya taimaka ya biya mu albashinmu, saboda ko mota in za a yi tahiya da ita dole sai an samu ta mai. In ba a ba mu wani abu daga cikin haƙoƙanmu, ba mu jin daɗin tahiya mu yi aiki wa jiha a matsayinmu na 'yan jiha. Sannan kuma muna son mu ma mu taimaka izin mu samu lada, amma dole sai mun dan samu wasu abubuwa na buƙatun rayuwa, saboda ba mu tahiya ƙasa zuwa wurin ayyukanmu, dole sai mun dan samu wasu source na kuɗi muna zuwa wurin aiki. Duba da inda an ka kai mu, posting ɗin da aka yi muna, wuraren suna da nisa da inda muke, wasu ba ma cikin garin da suke zaune ba suke aiki, sai sun hau abin hawa su ci. To ba a baka albashi, ya za ka yi da rayuwarka? Kuma can al'umma suna buƙatar ka. Dan Allah mai girma gwamna ya yi duba da 'ya'yan talakawan jiha ta, dan Allah ya taimaka ya biya mu albashi. Gaskiya tabbas yana aiki, don mun ga yana da zeal ɗin aiki. Tabbas mun gani, mun kuma yaba, amma dan Allah ya ƙara ƙoƙari a fannin lahiya, saboda shi ma ai ya san cewa shi ma yana tsohon kwamishinan lahiya, to ya san unhwanin abin, kuma ya san yadda especially primary health care ɗin ga da an ka kai mu, wallahi suna cikin matsi, babu ma'aikata, babu ma'aikata a cikin facilities ɗin, babu su da yawa. To an samu ga jiha an samu ma'aikata an basuwa, kaga bai kamata a yi a ɗauke mu for granted ana wasa da a maishe mu ba abun nan ba. Dan Allah mai girma gwamna ya taimaka, gaskiya yana da tausayi first, kuma yana da zeal ɗin aiki wa jiha. Duba da irin abubuwa daga hawa ne ya yi abubuwa da yawa na jan hankali wa al'umma. To muna kira ga mai girma gwamna, dan Allah da mun ka san shi da tausayi da kuma zeal ɗin aiki wa jiha tai, dan Allah ya cika muna alƙawarin mu, kada ya yi watsi da mu a matsayin mu na 'yan jiha tai, 'yan jiha, ya taimaka ya ba mu albashin mu yadda za mu jin daɗin yi ma jiha tai aiki. Akwai facilities ɗin da a can ƙauyukan jihohi ne waɗanda irin abubuwan ga ba su da enough ma'aikatan da za su yi musu aiki, kuma suna fama da matsalolin rashin lahiyoyi, kuma suna buƙatar ma'aikata. Ba su da kuɗin da za su zo babban asibiti. An kai musu ma'aikatan lahiya na ƙananan ma'aikata na primary health care, inda suka samu su je da 'yan ƙananun kuɗi a yi musu aiki. A matsayi ne na gwamna mai tausayi, kuma ya zo ne don ya yi muna aiki, ya taimaka ma talakawa. Don Allah ya taimaka mu da aka kai wayannan garuruwan muna aiki, ya taimaka ya biya mu albashi, mu ji ƙarfin zuwa mu yi.
Shirin Ina Muka Dosa kenan wanda ya zo muku a tashar Amhar TV da ya duba akan kalubalen da sabbin ma'aikatan lafiya a hukumar lafiya matakin farko ke fama da shi, waɗanda suka bayyana shekarar su ɗaya suna fita aiki amma har yanzu ba a taɓa biyan su albashi ba. Nuhu Bakar Dambuwa a tashar Amhar TV da ke shafin yanar gizo a YouTube channel da kuma Facebook nake muku fata alkhairi.